Assalamu alaikum. Daga cikin abubuwan da muka faɗa masu muhimmanci wanda suke tasiri a zamantakewar aure ko kuma in ce a wajen tarbiyyantar da yara a cikin wannan nasihu da muke bara a taƙaice shine zaɓen mata. An san cewa ana auren mace saboda kyawunta, saboda dukiyanta, saboda dangantakarta, saboda addininta. Amma a ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fadfur bi zati dini, kai ƙoƙari ka samu mata mai addini. To a nan fa abu mai muhimmanci shine a nan 'yan uwa masu kallo da sauraro, ko in ce ke ma ki ƙoƙari ki samu addini kamar yadda shi ma yake so ya samu addini, saboda nan ko ne zaɓa ne. Ba zai yiwu a ce shi namiji ya ji cewa a'a ai ni ne aka ban dama in zaɓi mace ta gari. A'a, ita ma an ba ta dama ta zaɓi miji na gari, yes. Saboda rayuwa ce takan yi ka je ka samu ta gari amma shi ba na gari ba ne. Kin gani? Dole ki samu na gari, ke ma ki zama ta gari haka. Kamar yadda muka faɗa, yana da kyau mutum ya je ya samu masani wanda ya san zamantakewa da sauran saboda shawarta wa zan zaɓa da ke ma wa za ki zaɓa. Wannan yana da muhimmanci a rayuwa. To addini akwai halaye shi ma dole ka haɗa da addini da hali. Hali daban, addini daban. Ko wanda bai da addini za ka iya samun shi yana da halaye masu kyau. Za ga wasu ma ba musulmai ba ne amma halin da kake ganin yake sai ka ji an ce ka ina ma a ce da musulmi. Inda musulmi saboda shi kawai ba musulmi ba ne shi yasa abun ya amfane shi a duniya amma ba zai amfane shi a lahira ba. Shi yasa ake so ka haɗa da hali da kuma addini, da kyawu da halaye da addini. Waɗannan abubuwa idan suka haɗu to shi kenan za ka ga cewa rayuwanka za ta kyau, ko in ce kin samu miji na gari ko kuma in ce ta samu miji na gari. Za ka ga cewa da yawa wata ta bi saboda addini amma idan ya zo a mu'amala sai ya gan shi ya'ani ba mu'amala kwata-kwata. Haka kuma wani zai ga cewa addini ne, ta haddace Kur'ani, tana wa'azi, tana nasiha, ta yi karatu, amma in ka zo mu'amala ba ta da mu'amala kwata-kwata. Sai ga cewa gwamma ma ya auri wadda ba ta yi karatu ba da wadda ta yi karatu. Da haka 'yan uwa masu kallo da sauraro, a wannan ɓangare yana da muhimmanci musamman yanzu duniyarmu da ta zamanto duniyar social media. Ana haɗuwa mata da maza, wani wa'ansu sun yi aure saboda wannan haɗuwa. Za ga haɗuwa ce ake ba ta haƙiƙani ba ta zahiri ba. So abubuwan da ake nuna maka takan yi ba na gaskiya ba ne, so da yawa ma akan same su ba na gaskiya ba ne. In za a ɗauko nuna ma hoto wanda ana ta maganganu a kan shi wajen aiko hoto da sauransu wanda ba su dace ba, sai an yi kwalliya, an yi menene, an sa wannan hoton da sauransu, sai ga a masha Allah tana da kyau. Sai an zo a zahiri sai ga akasi, ko sai kin zo a zahiri sai ki ga akasi. Ana maganganu masu daɗi da sauran saboda ana nesa ba a haɗe ke ba a zauna ba, sai an zo aka zauna sai a ga ba akwai akasi. To don haka wannan hanya tana da muhimmanci sosai idan kana zaɓen mace ko kuma kina da wanda ke so ta wannan hanya, dole a yi taka tsantsan, a yi addu'a, a yi istikhara kafin a je a aiwatar, saboda ana samun matsaloli. Kuma matsalolin ba wai nan za su tsaya ba, za su yi tasiri a rayuwar yaranmu da za su zo nan gaba. Shi yasa ko da wani lokaci ake ƙoƙarin cewa a ga cewa wannan tushen na farko a ga cewa yana da ƙarfi sosai, yana da aminci, saboda idan yaro ya zo ya samu wurin zama mai kyau, wurin zama matabbaci wanda zai rayu rayuwa mai kyau kuma zai samu tarbiyya mai kyau. Don haka 'yan uwa masu kallo da sauraro, sai mu yi ƙoƙari wannan abun mu ba da shi, mu ba da muhimmanci, kar mu yi gaugawa, kar mu yi gaugawa wajen yin aure. Mu yi karatun ta natsu, mu tabbatar, mu bincika, ki bincika wane ne shi, wane ne ita, ina gidansu, ina kowane ɓangare, mace da namiji, kowa ya ƙoƙari ya tabbatar da cewa wannan da nake so na aura ya zamanto abokin rayuwata ta dindindin. Na san shi ko waye kuma na san halinsa, jama'a sun tabbatar akan halinsa, ita ma haka jama'a su tabbatar akan halinta. Mu haɗu a shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.